Barka da wannan lokaci jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce kamar a kullum Hadiza Gabon. A yau muna tare da babban mawaƙinmu a masana'antar Kannywood, kuma actor ne, duk da dai ya abin nan. Yanzu za mu gabatar muku da Ɗan Musa. Barka da zuwa.
Sannu a jazu.
Yauwa, barka, bismillah.
Bismillah Allah.
To jama'a, kamar yadda kuka sani, yau za mu tattauna da babban baƙonmu insha Allah. Amma kafin nan akwai wani da yake da topic da zai kawo mana a yau ko kuma to bismillah. Okay.
Assalamu alaikum. Sunana Mu'azu Aminu. From Dawakin Kudu Local Government, Jidori Jiyar Gongo. Yauwa, topic ɗin da nake so in ba mu a nan shine an ɗauka gangar siyasa a kanmu ne mu samari. Za ka ga saurayi ya fita ya ji yana ta faman hauka, 'yan siyasa an kira akan za ka samu ɗan kuɗi ƙalilan ka dinga ganganci da rayuwarka. Yanzu kwanan nan akwai abokanmu da suka mutu, mutum uku a unguwarmu. Yanzu wannan mai gari ya waya, sun mutu a banza, kuma su 'yan siyasar ma ko gaisuwa babu wanda ya zo ya yi. To ka ga me shi su sun mutu a banza, ba su da kaga ba ma batun daraja, ka mutu a banza kenan, ka zo a banza, ka koma a banza. Dan Allah samari a kula.
Allah ya sa mu dace. To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barka mu dai da dawowa. Ɗan Musa, mun gode sosai da amsa gayyatar mu a yau. Mun gode.
Na gode.
Da ni da masu kallo da waɗanda suke kallon mu daga gida, na tabbatar za su so ka ba mu tarihinka a taƙaice. Waye Ɗan Musa?
To, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da farko ni sunana Musa, sunan mahaifina Muhammad, sunan kakana, mahaifin mahaifina kenan, shi ma sunan shi Musa.
Masha Allah.
Sunan a jimilla shi ne ake cewa Musa Muhammad Dan Musa. Sannan an haife ni a garin Gombe, wata unguwa da ake cewa Bolari. A taƙaice a Gombe na girma daga tasowa na har wayo, karatu ma tun daga primary level har zuwa university level ina duka a Gombe na yi.
Masha Allah.
Yes, to lalle wannan shine takaitaccen tarihi na kenan.
Za mu so ka kai mawaƙi ne, sannan kuma yanzu kuma an fara ganin ka a fina-finan Hausa. Amma kafin mu shiga ɓangaren acting, muna so tukunna ka gaya mana a cikin waƙoƙin da ka rera a yanzu, aƙalla waƙoƙinka nawa?
To, da ina yin wannan karambanin sai ce zan lissafa in faɗa. Amma gaskiya yanzu in nace zan faɗa ma ƙarya nake gaskiya.
Haka.
Dan na manta jimillar yawansu gaskiya.
Masha Allah. Kowane mawaƙi yana da bakandamiya. Wace ce bakandamiyarka, kuma muna so ka rera mana kaɗan daga cikinta?
To, ni gaskiya ni a waƙoƙina bana cewa wannan wai shine bakandamiya wanda ya fi min kowanne. Kawai ni ina kula da abin da mutane suka fi so, musamman a wannan moment ɗin. To shi ni ma hankali na na komawa kan shi. Shi na fi so.
Haka.
So a taƙaice dai waƙan da na fi so yanzu, ko in ce bakandamiya ta a yanzu, ita ce dai bakandamiyan su masu sauraron ma kansu. Waƙan da na yi na aure.
To.
Wanda kusan zan ce yanzu shine waƙa na da yake yawo kuma yake tashe da sauransu.
Take tashi. Ko za mu iya jin baiti ɗaya daga cikin?
To a waƙan yana cewa, ni na gani na ga auren soyayya, yau an ɗaura na amarya ce mata ga ango, a bakin ƙofa ya zo ya buɗe fuska. Dan kallonta ya zam kamar al'ada, shi a gurinsa tunda aure babban bauta ne. In an raya kun ga lada ban san ƙarshe ba, babbar suna masu ƙaryar kowa.
Ɗan Musa, wa ya koya maka waƙa?
Na'am. To, wanda ni na koyi waƙa a wajen, zan ce mutane da yawa. Ba wai ina tare da su ba ko wani abu. Kawai ina Ina ƙara gane wasu abubuwa ne a cikin waƙoƙinsu wanda idan ina ji. Amma mutumin da ya fara ɗora ni akan layi, ko kuma wanda ba ma ya fara ɗora ni ba, har yanzu ma akwai abin da in na yi zai kira ya ce, "A'a, abu kaza da ka yi ka gyara," kuma yana ban shawarwari da sauransu har gobe. Kuma shi ne ya fara koya min ko rubutun, shi ya fara kai ni studio da sauransu. Wannan mutumin kuma ba kowa ba ne, shi ne Al-Sa'ad, wana ne.
Okay. To Ɗan Musa, kana waƙa, kwatsam sai muka ganka a series, ka fara acting. Ko dama can kana da burin acting ne, ka ce bari ka fara da waƙa kafin sai kuma ka yi switching?
Eh, gaskiya ne. Eh, waƙa dai kamar da kika sani, waƙa nake kuma shi na fara. Sannan kamar da kika faɗa, yanzu ina yin fim zan ce ɗaɗɗaya. Inda fina-finan da na yi gaba ɗaya ba su da yawa, ba su wuce, in sun yawa shi na ce guda biyar. Ina ga series guda uku, sai kuma feature film kawai guda biyu. So fim ina cikin waƙa, misali zan ce na fara yin fim. Kuma kaman mai waƙa da mai fim, ina gani kaman duka abu ɗaya ne da suke waje ɗaya, wanda tana iya yiwuwa wanda yake fim ma ya je yana sha'awan shi waƙa yake so, ko kuma wanda yake waƙa ya je yana sha'awan yana so ya yi fim ɗin, ko da a ce ba zai koma gaba ɗaya ba. Sannan wannan abu kawai ya samo asali ne daga yanzu kamar ke, ai acting kike zan ce da. Yanzu kuma kin bari kin introducing ma kanki wani sabon abu wanda shine wannan online show ɗin. So kamar zan ce creativity ne dama, ka ƙirƙira kanka wani sabon abu. So ni ma bai zai wuce hakan ba. Fim kawai ina yi ne saboda in ƙara ƙirƙira kaina wani sabon abu kuma in gwada kaina in gani zan iya ko ba zan iya ba.
To kana tunanin cewa ka yi ɗin kuma ka kai yanda kake so ɗin, ko kuma yaya?
To ni dai tsakani da Allah, ni har a raina ni ban ji na yi shi perfectly yanda nake so ba. Amma su kuma masu kallo su kuma sun ce lallai lallai yanda suke so na yi. To kin ga kawai shi kenan, bayan da zan yi.
Alhamdulillah. To yanzu kana waƙa kana fim. Wanne ne kake tunani ya fi baka wahala?
To duka biyu suna da wahala. Shi fim zan ce wahalan shi da tunani ne da kuma jiki duka yake yi. Shi kuma waƙa shi ma akwai wahalan jiki ɗin, amma wahalan tunani ya fi yawa. Wahalan tunani ya fi yawa in the sense that irin akwai abun da wani ma abu mai nauyi za a ce ka ɗaga, in ka ɗaga za ka sauke shi, ba za ka ji wahalan da ka ji a jikinka kamar lokacin da kake tunanin za ka tsara wani abu ko za ka rubuta wani abu ba. Shi ba nauyi ba ne kawai, wahala ne a cikin kayi. So duka biyu suna da wahala. Amma tun da dai waƙa shi na fi so, bai fiye bani wahala yanzu kaman a ce fim da nake sabo ba.
Na gane.
Kamar da a zauna a location sai ka jira an yi aikin wani kafin a zo naka da sauransu. To irin wannan abun shine kawai nake gani.
Mun gode sosai. Jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Ɗan Musa, a waƙa me yafi baka wahala?
To ni abin da yafi ban wahala a waƙa shine kawai samun topic ɗin da zan yi waƙa a kai. So in na riga na samu topic ɗin da zan yi waƙa a kai kuma na ji ya kwanta a raina, so duk wani abun da zai zo daga baya mai sauƙi ne, ba wahala. Kawai samun wannan topic ɗin shine yafi min wahala ne.
Na gane. Kowane mutum idan ya shiga masana'anta yana da experiences ɗin shi. Kai menene experience ɗinka? Wani irin matsaloli ka samu lokacin da ka shigo ka ce gani fa na zo kuma waƙa zan yi? Wani irin ƙalubale ka samu?
To an samu ƙalubale da yawa gaskiya. Kaman ƙalubale na farko ma shine daga ma society ɗin da ka fito. Sakamakon wasu ba su fahimci abin ba har yanzu. Misali, so su a wajen su kawai in dai kana irin wannan abun, duk da ma cewa lokacin abun ma bai yi ƙarfi kamar yanzu ba. Yanzu da an fi samun wannan matsalan akan yanzu.
Matsala.
So abu na farko kamar unguwa zan faɗa ko in ce gari. Sannan kuma na biyu akwai matsala daga gida ma tukuna. Inda wasu ba su so ka yi, wasu kuma suna so ka yi. To kamar ni ɗin ma da na taso akwai wanda ba su so ɗin, ko in ce masu ma fi yawa. Amma kuma daga baya abun ya zo shi ya zo da sauƙi. Maybe ko abun da suke tsammanin maybe wasu suna yi ɗin ne, ko ni ina kiyaye ko ba na yi, ban dai sani ba, yanzu dai da sauƙi. So ƙalubale na farko kenan. Sannan kuma ƙalubale na biyu shine yanda za ka yi maka ka gathering Su masu sauraron waƙan. To, duk yanda ka iya, akwai daman da idan baka da shi, su wannan masu sauraron ba za ma su san ka ba, barantana kuma a ce har su so abin da kake yi. So a lokacin ni na samu masu sauraron, amma kuma at the same time akwai wanda ba su son da yawa daga cikin abokai, zan ce, kin gane?
Yeah.
Da irin abokan zama dai da sauransu, tunda kin san mutane su, mutum bai so ka wuce step ɗin da kuke tare da shi, kai ka bar shi a wajen. Either ku tafi tare ko kuma ku zauna waje ɗaya. So akwai irin wannan matsalolin, na fuskance su da yawa, musamman ma a garinmu Gombe da na taso, zan ce, wanda kuma abu ne dama normal abu ne yana iya faruwa, ba sai ni kaɗai ba ne. Yana iya faruwa a Irin wannan abun.
Akan kowa.
So ƙalubalen ba su wuce waɗannan ba, akwai kuma wanda ba za su ma faɗu a nan ba da sauransu. To, a iya dai wannan zan tsaya.
To shikenan. Wani abu ne kake tunani ku mawaƙa kuke yin kuskure, musamman when it comes to yin waƙa, rera waƙa?
To, akwai kuskure da yawa. Kuskuren suna da yawa. Idan mutum ya gagara haƙuri, zai ta dulmiya kansa a cikin wannan kuskuren. In mutum ya gagara haƙuri, ina nufin cewa akwai power da kana da shi, amma dole you pull back, ka bar shi, ka haƙura da shi. Saboda maybe in ka fitar da shi, wannan power shi zai cutar da wani. Kamar misali, waƙa na banza, ba waƙan da kai shi sauƙi. In za ka yi, ba wanda ya kai shi sauƙi. Kuma babu waƙan da yake sa mutum ya yi saurin sanuwa irin shi. To amma kana sane da wannan cewa za ka sanu da wurin da sauransu, amma kuma za ka haƙura da yin wannan ɗin, sai ka jira ainihin time ɗin da kake jira ka sanu akan abin da kai kake so ka sanu, wanda kana ganin ba zai cutar da mutane ba. Abu na farko kenan. To matsalan da muke samu kenan kusan zan ce a nan dai. Da abu na biyu shine dole akwai abin da sai ka haƙura da shi in dai kana zaune a arewa. Dole, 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 dole sai ka haƙura da shi. Saboda abu biyu, saboda addini da kuma al'ada.
To ai ana gani ai idan ka haƙura da wayannan abubuwan biyu kamar baka gama wayewa ba ne ba.
To matsalan dai shine arewa shari'a yana da ƙarfi, addini yana da ƙarfi, shari'a yana da ƙarfi, sannan shi culture ɗin kanshi yana da ƙarfi a arewa. So ni ina ganin wannan abun sad reality ne wanda ba za a iya canja shi ba. In dai zaka zo ka yi wani abu da ya saba da
al'ada.
Wannan environment da muke, al'adar mu ko addinin mu na nan, definitely zaka samu matsala. To amma mutane su kuma maybe shi wani yana jiran ya samu matsalar ne kawai, ko ma me zai faru ya faru. Kin gane? Wani kuma yana ganin babu abun da zai faru. To babban kuskuren dai shine wannan abun da muke so mu ɗauka wanda ba namu ba ne. Akwai hanyar da zaka yi abunka nan ɗin arewan za su so. Duk yanda kake a arewa, sai 'yan arewa sun so ka tukunna zaka je inda kake so ka je. Dole ne. Saboda in ba so ka a nan ba, in sun so ka a nan, ka zama sarki ne kai a gidanka. In ka je can za su treating ɗinka a sarki ne. Amma kuma in ka ce za ka tafi can ne kake so ka je ka nemi suna, abu na farko shine ba su jin yarenka, barantana su waƙanka. Ɗaya kenan. Al'adanka da nasu ba ɗaya ba ne, babu ta yadda za ka ce za ka burge su ko kuma wani abu, sai dai sa'a kawai maybe ka stumbling irin wani waƙanka guda ɗaya ya ɗan yi tashe har zuwa wajen su da sauransu. So wannan abun dole ina ga shine kuskuren mu, sai mun haƙura da shi matuƙar cewa dai muna so mu zauna kuma mu rayu a arewa.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Ɗan Musa, kwanakin baya ka halarci wani birthday inda aka gayyace ka. Sannan kuma an gayyaci wani mawaƙi daga kudu mai suna Davido. A wannan lokacin ya zo. An yi ta cece kuce a social media. An yi ta ririta martaba wanda aka kawo daga kudu. Sannan kuma ina so ka gaya min, kana wurin, yaya ka ga bambancin daraja da martaban artist ɗin da aka nuna daga kudu lokacin da Davido ya zo da ku artist ɗin arewa a arewa? Ya ka ga wannan?
Na fahimta. To, abu na farko shine ba ma sai Davido ba. Wanda ba su ma kai Davido ba, yanda ake zan ce kula da su a irin wannan wuraren ya sha bamban da yanda ake mana, ko in ce wasu mu. Sannan at the same time, su kansu mutanen da suke gayyatan mu ɗin da wasu ɗin, su kansu akwai, kin san yanayin mutane ne kala kala. Akwai wanda shi yanda ya daraja wancan haka zai daraja ka, ya danganci yanda yake shi. Akwai kuma wanda ƙarara zai nuna maka cewa Ba ɗaya kuke ba. Sannan ba ƙarya ba ne, ba ɗaya muke ba. Ba ɗaya muke ba. Akwai abubuwa da yawa da suka fi mu wanda su mutanen mu suka fi ganin darajarsu. Kamar yadda na gaya miki ɗazu, akwai abubuwan da muka haƙura da su saboda mu kiyaye addini da al'ada.
Dokoki da
So wanda inda ce muna yin su ɗin, ƙila zai iya za a iya maybe a haɗa kanmu da su ko kuma dai a kai mu kusa da inda suke da sauransu. Sannan abu na biyu, mu kanmu ɗin in muka ji cewa maybe ko in ce ɗaya muke da su, zan maganar gaskiya ne. In muka ji cewa ɗaya muke da su, to mu ɗin ma kusan zan ce akwai kuskure a ciki. Hausawa sun ce duk wanda ya ga wanda ya fi shi bai gane ya fi shi ba mahaukaci ne.
Haka.
Yawwa. So a wannan part ɗin, ni dama ni ban taɓa sawa za a yi treating ɗina kamar yadda za a yi na wani da ya shafe su ba. Ban taɓa damuwa ba.
Saboda me? Kana gani kamar darajar ku ba ɗaya ba ne ba saboda kai ɗan arewa ne?
Darajan su 'yan arewan su ne suka mai da darajan ba ɗaya ba. Kin gane? Da kuma wasu daga cikin mu. Abin da yasa na ce 'yan arewa ne suka mai da darajan ba ɗaya ba shine waƙan Hausa ɗin, Hausan ne kawai in fact zan ce aka rena. Kin gane?
Yes.
Eh, so in kana waƙa da Hausa, mutum yana ganin kawai yaren shi ne ko yana ji da sauransu, so kai ba komai ba ne a wajen shi. In ka ga ya daraja ka, yanayin da ka daraja kanka ne. Eh, sannan kuma wani lokaci su ɗin ma wasun su bana ganin laifin su, saboda me? Hausan kan shi gashi da mama Bahaushiya, baba Bahaushe. Amma sai kiga ɗan baya jin Hausa, yana yiwuwa a arewa nan suna nan da yawa wanda ba su jin Hausa. Sannan na faɗa ɗazu, in mutum baya jin yare, babu ta yadda za a yi har ya ji daɗin waƙa da aka yi da yaren. Kin gane? Su akwai layin da suka riga suka ajiye mu, suna ganin cewa kai ga iya limits ɗinka. Akwai kuma akwai irin vibe ɗin da in suna so ko kuma suna son mutane su san cewa sun yi abu, za su kira wanda suke ganin cewa idon mutanen mu za su fi daraja shi ko za su fi respecting ɗin shi ko kuma su ne suka ji suna so su kawo shi. Sannan particularly magana kan wannan birthday ɗin, ni ban ga wani abu da aka yi na kaskanci ko na rena wani daga cikin mu ba.
Cin mutunci.
Saboda dai darajawa dai da ya dace an mana. Tunda ba barin maka cikin mutane da sauransu wuri aka ware mana daban, in za ka yi performing shine za a kira ka zo ka yi. Sannan sun treat ɗin mu da respect tsakani da Allah.
Alhamdulillah.
To mutane ne kawai maybe na cikin gari suke ta faɗe-faɗen su, su suke raya. Kin san mutane sai su ƙirƙiri abu da kansu a ransu, kuma su ce abun da gaske ne, kuma su yi su yaɗa abun. Kuma su suka ƙirƙiri kayan su.
Haka.
Yawwa, so in an yi wani abun da aka maybe aka nuna kaskanci ko wani abu, ni dai gaskiya ni dai ban gani ba. Sannan abun da ya shafi abun da mutane suna cewa an ba wani kaza, an ba wani kaza, kawai ya danganci yadda kuka yi magana da mutane ne. Tunda magana ake da su, bargaining za ku yi. In sun yarda shikenan, kai ne kai yadda ka ce ai kaza. Da sauransu.
Ba dole aka yi maka Haka.
Ba dole aka yi ba. Sannan ina son maimaita wannan na ƙarshe. Jin kanmu ɗaya muke da su kuskure ne. Kuskure ne. Sun fi mu abubuwa da yawa. Abu na farko shine saboda su ba da Hausa suke waƙa ba. Ko a arewan sun fi mu daraja ne saboda ba da Hausa suke waƙa ba, ɗaya. Sai kuma na biyu, akwai abubuwan da suke nunawa wanda mu mun haƙura da su, ƙila kuma shi yake burge wasu da sauransu.
To ai wa'yansu kuma idan kuka gwada shi ai ba za ku wanye lafiya ba a arewa.
Shi ne maganar da na faɗa ɗazu, ba za a wanye lafiya ba.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Ɗan Musa.
Na'am.
A Kannywood, waye kake gani a matsayin mai gidanka?
Mai gida?
Eh.
To wani irin mai gida kenan?
Mai gida dai.
To masu gidana suna da yawa a Kannywood. Duk da ma ban san wani irin mai gida yake magana ba. Amma dai kowace irin mu'amala aka yi, in mun yi ta da girmamawa da darajawa, so ina baka wannan daraja. In ma an ce mai gidana, in ma me aka ce, ni bana damuwa.
Haka.
Kin gane? So mutum na farko zan iya cewa Abdul Amart Mai Kwashewa.
Haka.
Mun je mun yi abubuwa da shi da yawa, sannan kuma idan an ce mai gidan ne ma ba matsala ba ne, daidai ne. Sai mutum na biyu kawai shi ɗaya ne.
Abdul Amart.
Shi ne.
To mun gode sosai. Ka san kafin ka fara waƙa, kana sauraron waƙa. Wanne daga cikin mawaƙa na zamanin da muke ciki na industry Kannywood ka fi sauraro a wannan lokacin kafin ka fara waƙa?
Eh, to ni har ga Allah ni ina sauraron waƙoƙin mutane da yawa. Amma kamar da kika faɗa, dole akwai wanda na fi sauraron waƙoƙinsu. Ƙila ko na fi jin abin da nake so in ji ko kuma wani abu mai kama da haka. So mutum na farko wanda kusan shine zan ce lokacin da na fara abin nan na fi jin waƙoƙin shi, mutum na farko shine Mahmud Nagudu. Kin gane? Yawwa, Mahmud Nagudu was my mentor tun Tun ma muna tasowa kawai zan ce.
Tun kafin ka fara. Allah sarki.
Sannan mutum na biyu Nura M Inuwa. Abin da ya sa shine Nura M Inuwa kusan ya zo da irin, zan ce, salon Mahmud, ko dai ba haka ba ne, ni a wajena kamar haka nake gani. Salon Mahmud, sannan kuma ya zo da abubuwa da yawa dai wanda a waƙoƙin wasu bana ji. Amma shi a waƙan shi na ji.
Na gane.
So Mahmud Nagudu da Nura M Inuwa, I think su ne dai mutane guda biyu da na fi jin waƙoƙinsu gaskiya.
Masu kallo da waɗanda suke social media da waɗanda suke kallon mu a yau da kullum suna gani kamar bai kamata a ce kuna fitowa kuna cewa ga wanda za a zaɓa ko kuma ku tallata mutum ku ce a'a, a je a zaɓi wani. Saboda suna gani kamar kuɗi ake biyan ku kuke tallata mutane and then ake zuwa a shiga matsala. Me za ka ce game da wannan?
To, abu na farko, matsalan da ake shiga dai ba mu ba ne muke shigar da mutane cikin wannan matsalan. Sannan na biyu, zan iya cewa su mutanen da suke complain ɗin su ne da kansu da kansu suke shigar da kansu cikin matsalan da kansu. Mu iya aikin mu kawai zan ce talle ne. Ni ban da yaƙinin cewa akwai mutanen da suke iya zaɓen wani saboda wani yayi wannan mutumin waƙa. Ba za a rasa ba, amma ba su da yawa.
Ba su da yawa.
Ba su da yawa. So mu aikin mu talle ne kawai. Kuma mutum yana talle ba cewa dole sai ka sayi abin da yake sayarwa ba. Talle ne yake, sai ka ga dama ne zaka saya. In ba ga dama ba ruwanka da shi, ba za ka saya ba. Sannan mu da ake wannan abun ana musamman ga wanda ya shafi masu yin waƙa da kuma masu yin fim, su ne suka fi samun matsala akan irin wannan abun. Talle ne ake yi, idan baka so kai sai ka bari.
Ka wuce.
Sannan wannan abun abu ne wanda kusan zan ce shi ma abu ne wanda ba zai canju ba. Dole masu kallo da sauraro haƙuri za su yi, don abun da ba za ka iya canja shi ba, ina ga gara ka haƙura ka bar shi ka kama wani abu mai amfani sai ka yi nisa abun. Amma in ka ce za ka tsaya ka biye wannan, na farko ba za ka iya canja shi ba, na biyu ba za ka cimma burinka ba. To ina ga ba shi da wani amfani. Abin da yasa na ce ba za a iya canja ba shine 95% na celebrities na arewa, tunda muna magana akan su ne, 95% babu wanda baya yin siyasa. In ma mutum bai yi a bayyane ba, yana ya ɓoye. Wannan shine maganan gaskiya. In ma mutum ya ce baya yi, kawai sai dai ya ra'ayin shi ya faɗa. Amma na bar 5% su ne maybe ba sa yi, amma 95% suna yi. Sannan abin da ya shafi siyasan nan shine, ko mu so ko mu ki, still 95% ɗin na mutanenmu, ko in ce 90% ko 80 ma da ƙasa, 'yan siyasa yawanci ke riƙe da su. Magana ta gaskiya, akwai mutumin da abin da wani mai gidan shi ɗan siyasan ya masa, ba abin da zaka ce masa wai akai ci mutunci ko wani abu ko kuma ya ce zai saurare ka ko kuma wani abu. Dole zai bi shi, dole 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 dole. Saboda haka in an kawo talle, kai in baka so sai ka bari a tafi da shi. Dalili shine iya 'yan Kannywood ake haka. Yanzu misali abin da ya shafi harkan campaign ɗin Asiwaju, wannan City Boy Movement da ake da sauransu. Mutane da yawa duk 'yan arewa ne suke tallan, ba wasu ba. Amma ba a taɓa zagin wani ko a ce a'a wani ya kaza, sai dai ɗan fim kaɗai ko kuma mai yin waƙa. Saboda ban san ko dan mu ne muke kusa da mutane ba suke ganin ba ma yawo da polisawa ko wani abu, za su iya mana abin da suka ga dama ko wani abu da ya shafi haka. So wannan abu ne da ba zai canju ba ni a gani na. Mutane kuma su yi haƙuri su kau da kansu akai, dan in ma mutum ya ce zai ce a zaɓi ne, mutane su suke yin zaɓe ba wanda yake waƙan ba. Ko kuma za ku je ku zaɓi wannan ɗin da ba a son, sai a zo ana kuka ana cewa an yi kaza, an yi kaza. Yau idan mutane suka ce sun haɗa kansu da gaske gyara za a yi, babu wani wanda ya isa tallan wani wanda mutane ba sa so, saboda da mutane suke son suke yin zaɓen. So shine gaskiyar magana kenan. Wannan abu ne wanda ni a gani na ba zai canju ba. Sannan kuma talle ne, kamar kana zo ne a zo a gidan rediyo ana cewa jama'a muna gayyatan ku zuwa wajen taro kaza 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 kaza. Abu ne wanda za a faɗa kai bai shafe ka ba, amma an ce jama'a. In an ce jama'a kuma an sa ka a ciki, amma ko ba da kai ake ba at the same time.
Ba da kai ake ba, da wannan mutanen da suke mu'amala da wannan abun da su ake. Amma ba zai hana a ce jama'a ana gayyatan kaza kaza ba.
Haka.
To wannan shine.
To jama'a, za mu shiga tambayoyi daga masu kallon mu. Amma kafin nan za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To jama'a, yanzu dai mun karkato wurin masu kallon mu, wanda yake da tambaya, bismillah. Bismillah.
Assalamu alaikum. Sunana Mujahid Mai Shadda. Ina yi wa baƙon barka da zuwa. Tambaya ta a nan shine, har yanzu mawaƙanmu me yasa ba sa iya tafiya kafaɗa kafaɗa da mawaƙan irin su Davido kamar yadda ka faɗa? Sakamakon duk mawaƙa ne su kuma basirarsu sun taƙaita ta, sun kasa, ba za su iya kamo wa'incan mawaƙan da muke da su ba. Tambaya ta ta biyu kuma shine, yanzu duk girman Hausa da muke da ita da tarihi, ka ce Hausa an raina ta, to ba wata dabaru da kuka samo waɗanda za ku iya yin waƙa kuma su ma su saurara ku kai matakin da kuke so ku kai, ko ko a kun kare ne kun tsaya iya matakin da kuke?
Bari in fara amsa tambayanka ta farko. In na fahimce ka cewa kai ba hanyar da za mu bi wanda za a iya kai wannan matakin ko ba tare da sai an yi abin da suke ba, shine tambayanka na farko? To a hanyoyin da za a kai wannan matakin suna da yawa, suna da yawa. Hanya na farko, amma hanyar farko shine da irinka ne za a kai hanyar. Irinka ina nufin cewa yanzu arewa muna da yawan da in mun tisa mutum ɗaya a gaba duk duniya sai an san shi. Ko akan menene muna da wannan yawan. Saboda yawan mu kaɗai ya fi wata ƙasar ma yawa. Ka gane? Abu na farko kenan, support ɗin ne aka yi lacking daga nan. Na farko, tunda idan wani ya yi wani abun da ake ganin shi ba daidai ba, za a zage shi, za a yi waye, za a yi waye. Kila sai a duba kuma wanda ake ganin daidai ɗin yake, sai a supporting ɗin shi. Ka gane? Abu sannan tambaya ta biyu, ka ce maybe ko tunaninmu ya ƙare ko wani abu. Wannan maganar da kake yi shi ne abin da muke kai yanzu. A haka muke so mu yi pushing mu kai. Ba sai a kaina ba, ko wane ne daga arewa. Ni ina da yaƙinin haka zai faru. Ina da wannan yaƙinin, ban san wani ba. Ni ina da yaƙini. Da yaƙini shine ya danganci abin da muke yi, abin da muke yi yanzu ake ji iya da bambanci da abubuwan da ake yi a da. So muna ƙoƙarin mu ga abun ya tafi da zamani da kuma sauransu, tunda ba iya waƙan kawai gargajiya ake yi ba da sauransu. Abin da ake na zamanin muna yi. So sannan kuma shi ma wancan da nake maka magana, ba wai ina nufin cewa saboda abin da suke na batsa ne kaɗai yasa ake son abin su ba. Tunda a nan arewan akwai masu yin abin da wancan ɗin suke yi, amma ba a so, babu inda suke zuwa. Ban taɓa ganin wani ya yi ya succeeding ba a arewa dai, ban taɓa gani ba. Ka gane? So magana ne na support, support daga wajen ku, ba kowa ba ne, daga wajen ku ne ku. Sai kun maida wani daga cikin mu maybe sarki, shine in ya je shi ko ina za a ɗauke shi a matsayin sarki. Amma in ka je kawai a galabaice, in ka je a wahale kawai a wani da sauransu, mutanen ka ba su kula da kai ba, mai sauraron ka ba za ka kai wannan matakin ba. Ka gamsu? Insha Allah.
Assalamu alaikum. Sunana Farida Yunus daga Bada Layout. Mune maka barka da zuwa. A matsayinka na gogaggen mawaƙi, wani shawara ne zaka iya ba wa ƙananun matasa masu tasowa wajen ganin sun cimma nasara?
Wai gogagge ne, ni ma ƙaramin da ya tasowa nake, kin gane? To, shawarar da nake gani zan ba ma 'yan uwana masu tasowa shine, ni ina da wani policy guda ɗaya, ban kuma bar shi a kaina kaɗai ba, ƙila ma wasu suna da shi. Abun da yake fara ba mu matsala a nan shine mutane masu tasowa sun fi mai da hankalinsu kan ɗaukaka akan su ma iya abin da suke yi. Kin gane? Abu na farko shine ka koyi abun tukunna. Ka koyi abun shine number one policy na farko wannan, ko ka ƙi ko ka so haka yake. Ka koyi abun. In ka ce za ka bi iya ɗaukaka kawai, za ka je ka samu ɗaukakan kuma sai ya zo barka a hanya. Me yasa? A lokacin da abubuwa su dinga zuwa ma daban-daban daban-daban, if you are not professional a part ɗin da kake, sai ga an samu matsala. Maybe wani bai zai jima ba sai ki ga ya dawo baya da sauransu. To duk irin wannan abun ne. Shawara na farko ga masu tasowa, kamar yadda na faɗa, shine definitely ka koyi abun. Ka koyi abun ko menene, ba wai sai iya waƙa ko fim ba, ko menene kake yi, ya zama ka zama professional akan wannan abun. In ɗaukakan ya zo, zai zo Ɗaukaka ma zai zo in ka iya, an akwai iya, ɗaukaka na zuwa. Amma in babu iya kuma, za ka ta pursuing ɗaukakan ne. In ka stumbling, kun haɗu a hanya, ba za ku wanye lafiya ba, ba zai ɗauki time ya riƙe da kai ba.
Zai daɗe ba.
Ba zai daɗe ba. Ehe. So abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, duk wannan surutan da ake ta yi, wannan ya sa story ya zagi wannan, ko wannan ya ce kaza ya ce kaza, duk ba shi bane. Abin da yasa na yi wannan magana na farko na maganan ka tsaya koya din shine, tana iya yiwuwa daga nan zuwa shekara 5, ko in ce har zuwa shekara 10, masu yin waka da sauransu da yawa, tana iya yiwuwa duka AI zai iya replacing ɗinmu. Zai iya replacing ɗinmu. Kin gane?
It's coming.
Ehe, zai iya replacing ɗinmu, kuma abu ne wanda zai faru, ba so ake faru ba, zai faru. Amma yadda za ka yi kuma ka gagara shine ka koyi AI ɗin ma. In ka koyi AI ɗin, to da tunaninka Za ka tafi da zamani ne.
Sai ka tafi da zamani.
So a wannan babatun da ake da sauransu da waye, kawai kowa ya dage kawai ya ga ya koyi abin da yake yin, ya iya, kuma sannan zai iya representing arewan ma completely a ko'ina.
To jama'a, mun zo gabar da kowa yake jira. Dan Musa, zan baka sunayen mutane biyu. Za ka zaɓa mun mutum ɗaya a ciki. Ado Gwanja, Hamisu Breaker.
Ado Gwanja.
Ado Gwanja, faɗa min abu uku da ka sani akan Ado Gwanja.
To, abu na farko da na sani a game da Ado Gwanja shine Ado mutum ne da yake da barkwanci zan ce. Ba ni kaɗai bane, duk wanda ya san shi ya riga ya san shi da wannan.
Sosai.
So ko mutumin da yake da barkwanci ba a fiye yin rigima da shi ko faɗa da shi ba. Sannan abu na biyu, Ado mutum ne da yake da jajircewa, musamman akan abin da yake so. In akwai abin da yake hange yana so ya cimma ko wani abu, to ba wani abin da zai iya hana shi samun wannan abu. Sai dai maybe a hanya kawai ko bai karasa ba ko wani abu, definitely sai ya yi ƙoƙarin shi ya ga ya samu wannan abu. Sannan abu na uku, shi wannan a dunkule yake, akwai misalin da Sheikh Dahiru Usman Bauchi taɓa bayarwa kan Shata. To ni ma zan ba da wannan na ƙarshen a kansa. Shi ma Ado jaka ce baƙa wanda a cikinta akwai tarkace da yawa a ciki.
Abu.
Cikin tarkacen akwai wasu ma gwalagwalai ne a ciki. Ba sani ba, amma sai ka buɗe jakan nan ka duba, sai ka gano akwai wannan gwalagwalan a ciki. To wannan shine abin da zan faɗa kan shi.
To mun gode sosai jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi a yau da Musa Gombe. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment, sannan kuma Rizoli Cafe, kada ku manta ku yi tagging ɗina. Bye bye. Ka san yawanci idan aka zo mana ana sa mana hannu saboda a tabbatar da cewa an zo. So za ka sa mana hannu.
Gaskiya ne. To ina zan sa?
Ko a ina. Yawwa.
Zan iya sa nan?
Yes.
Okay.
To mun gode sosai.
Ni ma ni ke godiya.
Sannan kuma za mu yi sallah.
Waya now.
Yawwa.
Yayi ko?
Yes, na gode sosai.
To ni ke da godiya.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Ɗan Musa Gombe. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku danna mana ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta ina tura wa mutane strike kuma bana cirewa. Assalamu alaikum.